A yayin gabatar da jawabinsa a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, Firaministan na ƙasar Isra'ila Netanyahu ya yi wani jawabi kacokan akan ƙasar Iran, wanda jawaban sun yi matuƙar jan hankula, kasancewar ya zargi ƙasashen tarayyar musulmi da rashin tsayawa saurari jawaban nasa da ya gabatar. Firaministan na ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa a halin yanzu Gabas ta Tsakiya na buƙatar manyan sauye-sauye da take buƙatar a sauya mata a cikin nan da waɗansu shekaru masu zuwa, yayin da ya bayyana cewa ƙasar Iran ta kasance ƙasa guda ɗaya kacokan wanda waɗannan sauye-sauye za su fi shafar ta kai tsaye. Netanyahu ya misalta al'ummar Iran a matsayin wata al'umma wacce take cikin tsananin ƙangin wahala, tamkar suna cikin mulkin mallaka, sannan ya ayyana cewa nan ba da wani lokaci mai tsawo ba al'ummar ta ƙasar Iran na dab da shirin sake samun 'yancin kanta. Firaministan Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa za su yi mai yiwuwa domin mayar da Iran ta sake komawa ƙasa mai 'yanci da ƙarfi kamar yadda take a baya, yayin da ya zargi shugabannin na ƙasar ta Iran da laifin gurguntar da tafiyar ƙasar tare da jawo al'umma shan wahala, inda ya zargi cewa shugabannin ƙasar Iran suna karkatar da dukiyar ƙasar zuwa ɗaukan nauyin manya-manyan ƙungiyoyi na jihadi kamar irin su Hezbollah tare da ƙungiyoyin su irin su Hamas da kuma wanda suka kasance ƙungiyar nan ta ISIS da dai sauransu, kamar yadda jawabin nasa ya faɗa. Jawabin na Firaminista Netanyahu ya zo daidai lokacin da ake tafka muhawara akan makoma da kuma yanayin siyasar yankin na Gabas ta Tsakiya. Sai dai wasu masu fashin baki na hangen cewa Firaminista Netanyahu ya tsananta matuƙa gurin yin maganganu a kan ƙasar Iran, kasancewar ƙasar Iran ta kasance ƙasa tilo da ta tsokanewa tarayyar ƙasar Isra'ila da Amurka idanu, sannan suna zargin kamar ita ce babban macijin da take tallafawa dukkanin ƙungiyoyin da suke musu katsalandan a cikin al'amuransu, ma'ana dukkanin ƙungiyoyin da suke kawo ƙasar ta Isra'ila farmaki. Sautari da a baya, Firaministan na ƙasar Isra'ila ya sha bayyana cewa babban matsalar ƙasar Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya ita ce ƙasar Iran, kuma ya ci alwashi sau da dama cewa za su yi maganin duk abin da ya kasance musu barazana a kan yankin Gabas ta Tsakiya ta hanyar tabbatar da cewa sun jawo ƙasar Iran kunne. Wanda suka aina cewa kuma wannan jan kunne ne ba zai samu ba matuƙar ba sauya akala yadda ake tafiyar da jagorancin ƙasar ta Iran ba, ta hanyar sauya shugabanninta, tsarin makaman sojinta, tare da tsarin tafiyarwa yadda ake tafiyar da rundunar sojojin ƙasar, tare da yanayin yadda ƙasar take mai da hankali gurin ƙere-ƙeren manya-manyan makamai. Suna ganin cewa sanya wa ƙasar Iran takunkumi a wannan lokaci wani babban yunƙuri da zai ƙara taimakawa ƙasar Isra'ila da kuma Amurka gurin ganin cewa sun tabbatar da abin da suke buri, don suna da tabbacin cewa sanya wa ƙasar Iran takunkumi wani al'amari ne wanda zai ƙara janyo zafafa al'amura a cikin gida, wanda zai iya janyo ƙaruwar zanga-zanga, tashe-tashen hankula daga cikin 'yan ƙasar, wanda kuma ya kasance babban buri wanda ƙasar Isra'ila take yunkurin ganin ya kasance yiwuwar tashin hankali da zanga-zanga na daga al'ummar ƙasar domin shigowa kai tsaye da nufin cewa za ta 'yantar da al'ummar ƙasar ta Iran. Kamar yadda ƙasar ta Isra'ila ta sha yin alwashi a baya, ta sha kiran al'ummar ƙasar Iran da cewa su yi wani babban motsi wanda zai nuna cewa suna adawa da gwamnatin, ita kuma Isra'ila tana shirye domin shigowa ta ganin ta 'yantar da su daga halin ƙangin da suke ciki. Ƙasar Isra'ila a baya ta yi wa mahukunta a ƙasar Iran tayin cewa matuƙar suka yi bore, al'ummar ƙasar suka yi bore, suka yi yunƙurin neman sauya gwamnati, to ƙasar Isra'ila tana shirye domin shigowa gurin ganin ta kawo musu agaji ta kowane fanni. To sai dai a cikin wasu martani da jagororin shugabancin ƙasar Iran suka mai da ƙasar ta Isra'ila, sun tabbatar da cewa idan kura na maganin zawo ta yi wa kanta, idan har ƙasar Isra'ila tana da wani abu da za ta iya taimakawa wata ƙasa, me yasa take yunƙurin ƙwatar abu daga hannun Gaza maimakon ta taimaka musu tana yunwatar da mutane, tana sa mutane a cikin halin tagayyara da rasa gidaje, inda suka kirawo yunkurin na ƙasar Isra'ila a matsayin wani munafurci na siyasa da kuma ihun ka banza don ganin ta yaudari wanda suka kasance ba su da hankali ko kuma wanda suke ba su da zurfin tunani a cikin al'ummar ƙasar da take yunkurin cewa za ta haddasa fitina a ciki.